أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da karatunmu na littafin Yaƙutatul Farida, wanda Maulana Sheikh Imamu Nazifi ya wallafa domin bayani akan ɗariƙar Tijaniya, hujjojinta a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da bayanin da ya akan tasawuf, da bayanin da ya akan zuhudu, shine gudun duniya da gudun abin da yake haram. Ma'anar tasawuf shine jin tsoron Allah, ba wai mutum ya zauna cikin dauɗa ko ya zauna cikin tsummokara ko ya tara gashi ya yi mai shampo ya dukunkune shi yana yawo ana kiransa sufi sufi, to ba shi ne tasawuf ba. Ma'anar tasawuf jin tsoron Allah. Shi tsoron Allah bai cikin tara gashi, bai cikin aski gashi, baya cikin manyan riguna, baya cikin ƙananan riguna. Tsoron Allah wani abu ne da yake cikin zuciyar bawa. Don haka haƙiƙanin tasawuf shine jin tsoron Allah da yarda da umarnin Allah, abinda Allah ya ce a yi a yi, abinda ya ce a bari a bari. Wannan shine haƙiƙanin tasawuf. To wannan littafi ne duk ya ƙunshi waɗanga abubuwa. A yau cikin karatunmu muna cikin fasalun fi ma yukaffiru zunuba wa yamhul qaswata min alqulubi. Fasali zai rarrabe muna, ya muna bayani abubuwan da suke kankare zunubi da abin da ke shafi bushewar zuciya, wa yazidu fil imani, da abin da yake ƙara wa bawa cikin yin imani da Allah, wa fi mahabbatar rahamani, da kuma bayani cikin soyayyar Allah mai rahama subhanahu wa ta'ala, wanda tsarki ya tabbatar masa ya ɗaukaka. A cikin littafin yana cewa wa dumu ala mukafiratil jara'imi wa azamuha nafa'an salatul faridati. Yace wa dumu, ku dawwama, ala mukaffiratil jara'imi, bisa ga aikata abubuwan da suke kankare zunubin bawa. Bawa kullum yana aikata zunubi tsakanin shi da Allah, to dole bawa ya nemo hanyar da zai yi abin da zai kankare masa wannan zunubin. Wa azamuha naf'an, abin da ke girman amfani cikin abin da ke kankare zunubi tsakanin bawa da Allah, abin da ya fi girman amfani, salatul faridati. Wannan salati marashiya tamka ita ce salatul fatihi. Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce a yi manzon Allah salati, bai iyakace ba cewa sai salati iri kaza ko salati iri kaza. Duk salatin da kai ma manzon Allah karɓaɓɓe ne a wajen Allah, muddin dai akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin a ciki. Don haka salatul fatihi tana daga cikin salatoci waɗanda bawa in ya karanta su Allah yana kankare masa zunubinsa saboda abin da ke cikinsu. Wa minha musabba'atu sabhan wa fil masa, wa minha hikayatul azanil muwaqqati, wa minha musabba'atu. Yana daga cikin abin da ke kankare zunubin bawa karanta abubuwa na askarai guda bakwai wanda ake karanta su safe da marece. Akwai lazumin safe, lazumin marece, su jam'in wazifa da sauran abubuwa, duka suna daga cikin abin da ke kankare zunubin bawa. Yawan istighfari, yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yawan zikiri, yawan tasbihi ga Allah yana daga cikin abin da ke kankare zunubin bawa. Wa min ha hikayatul azani, hakanan kwaikwayon mai kiran sallah yana daga cikin abin da ke kankare zunubin bawa. Kwaikwayon mai kiran sallah, duk lokacin da bawa ya kwaikwayi mai kiran sallah, to zunubinsa yana kankarewa. Idan mai kiran sallah ya hau ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma kai kwaikwayonsa har zuwa inda ya tsaya. To wanda yana daga cikin abin da ke kankare zunubi, kwaikwayon mai kiran sallah a cikin sallar da aka sama lokaci. Hakanan kamar yadda karatun da ya gabata mun faɗi wannan baiti, sai dai mu sake maimaita shi. Wa anwa'u askarin wa adiyatun atat salatu alal muhtari fi yawmi jum'ati. Wa anwa'u askarin Haka yana daga cikin abin da ke kankare zunubi nau'o'i na zikiri. Akwai zikiri na shiga masallaci, akwai zikiri na shiga banɗaki, akwai zikiri na cin abinci, akwai zikiri na da'ira, akwai zikiri na zaune, akwai zikiri na kwance. Duka dai nau'o'in zikiri, akwai zikiri na bayyane wanda ake bayyana murya, akwai zikiri na ɓoye. To kowannensu dai Shehu ya ce yana daga cikin abin da ke kankare zunubin bawa. Wa anwa'u askarin, da nau'o'in zikiri, wa adiyatun, da kuma addu'o'i a wadda ta zo daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Salatu alal muktari, haka nan yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kankare zunubin bawa fi yawmi jumu'ati, musamman ranar juma'a. Shi salatin manzon Allah kowace rana an kai shi yana da kyau kuma yana kankare zunubi. Kuma abin da ya kamata mutane su fahimta, shi salatin manzon Allah, Allah bai iyakace ba. Duk abin da za ka yi ma annabi salati da shi to karɓaɓɓe ne a wajen Allah, muddin dai ka sa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin a ciki. A manzo Allah sallama ya ce idan ya rasu aka sa shi kabari, Allah zai aje wani mala'ika wanda za a ba mala'ika jin mutanen duniya gaba ɗaya. Shi kuma manzo Allah yana jin wannan mala'ika ko daga wani gari ko daga wani daji ko saƙo. In kai ma manzon Allah salati, to mala'ikan zai ji ka sai ya ce ya Rasulullahi, wani dan wani na gari kaza ya yi maka salati iri kaza. Amma manzo Allah ce ranar Litinin da ranar Juma'a ni nake jin muryan kowa da kaina kuma in gane kowa da kaina. To wannan ba karamin fadala ce ko girma ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa anwa'u tasbihin kazaka salatuhu tilawatu ayyi raka'atanin bi khubyati. Wa anwa'u tasbihin, haka nan kalolin tasbihi, subhana rabbiyal azim bihamdihi, subhana rabbiyal ala bihamdihi, shi ma yana daga cikin abin da ke kankare zunubi. Saboda hadisin manzo Allah yana cewa, manzo Allah ya ce da a bani abin da rana ta gani gaba ɗaya, gara in ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar, ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To duka nau'i na tasbihi yana kankare zunubin bawa. A kazaka salatu, haka nan salatu tasbihi, kamar yadda manzo Allah ya koya ma amminsa Abbas cewa salatu tasbihi mutum ya ƙoƙari a rayuwarsa ko da so ɗaya ya aikata. Tilawatun, haka nan karatun Qur'ani da kuma nafila raka'o'i guda biyu a ɓoye, shi ma yana daga cikin abin da ke kankare zunubin bawa. Wa naqalul khuda ila al masajidi fi duja wa izbabuka al wudu'i inda al karihati. Wa naqalul khuda, haka nan cire tako, ila al masajidi, zuwa masallatai, fi duja, a cikin duhun dare. Misali a ce daga gidanka zuwa masallaci ga duhu ga dare, amma kowace sallah za ka tashi daga gida ka je masallaci. To wannan tako da kake yi zuwa masallaci shi ma yana kankare zunubin bawa. Wani sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sai da gidansa da yake kusa da masallaci, ya koma can nesa da masallaci ya sake gina wani gida. Aka tambaye shi ya ce saboda yana so ya riƙa zuwa masallaci saboda a riƙa kyarga tako takon da yake yi daga gidansa zuwa masallaci. Wani ma yana tafiya ƙasa zuwa masallaci, gidansa da nisa da masallaci. Aka ce ba za ka sayi jaki ka rinka hawa zuwa masallaci bai ce a shi ma yana so a riƙa kyarga ladar takonsa daga gidansa zuwa masallaci. Aka tambayi manzo Allah, manzo Allah ya ce duka Allah ya bashi wannan. Saboda haka Maulana Shehu Imam Nazifi a wannan littafi ya kawo wannan cewa wa naqalul khuda ila masajidi, cire tako zuwa masallaci fidduja a cikin duhu yana kankare zunubi. Wa isbagul wudu'i, haka nan rina alwala inda karihati, lokacin da ake kin taɓa ruwan sanyi. Ana sanyi, kowa na gudun taɓa ruwa, amma kai ya zama kowace sallah za ka yi sai ka maimaita alwala. A wasu na ganin kamar riƙe alwala yana daga cikin wani babban makami ko wani babban girma. Gaskiya ne, amma dai fadala mai yawa da kuma kankare zunubi yana daga ciki. Maimaita alwala ga kowace sallah yana daga cikin abin da ke kankare zunubin bawa. Qiyadatu a'ma wal qada'u li hajatin wa adduka mawjil bari min ajli fikrati. Qiyadatul a'ma, haka nan jan makaho, kaga makaho yana tafiya yana neman hanya, ka ja shi ka dora shi zuwa ga hanyar masallaci Ko ka ja shi ka ɗora shi ga hanyar zuwa inda za shi, wannan shi ma yana kankare zunubi. Malamai sun ƙara sharha cewa har da makahon jahilci, banda makahon idanu, to ko makahon jahilci in ka ja shi ga hanya, ka ɗora shi ga hanyar ilimi, ka ɗora shi ga hanyar addini, to shi ma kaman ka ja makaho ne ka ɗora shi akan hanya, wannan ma yana kankare zunubin bawa. Wal qada'u hajata, haka nan biyan bukatun bayan Allah, kaga bawa na da buƙata kana iya biya masa buƙatar ka biya masa, shi ma wanda yana daga cikin abin da ke kankare zunubin bawa. Wa adduka mojil bahari, haka nan ka je bakin kogi kaga kogi yana tashin kumfa, ka yi tsaye kana kallo, min ajili fikirati, saboda girman tunanin Allah, ka yi tsaye kaga yadda ruwa ke tashi suna komawa, sai ka yi tsaye ka ta tunanin Allah, ka ce kai Allah da iko shi, in ba Allah ba wa zai iya tara ruwan nan a haka suna tsalle suna komawa? To wannan tunanin sai ya ta ƙara maka jin girman Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin zuciyarka, to wannan ma yana kankare zunubi. Musafatul iwani inda liqa'ihim wa ta'miru shasin fi khairun fadilati. Musafatul iwani, haka nan gaisawa da yan uwa, a haɗu da yan uwa a riƙa gaisawa, salamu alaikum, salamu alaikum, wani kuna lafiya, ya gida, ya jama'a, wannan ma yana kankare zunubi inda liqa'ihim, lokacin haɗuwa da yan uwa. Wata amiru shaksin, haka nan mutum ya raya lokutansa da ibada, ya raya lokutansa da zikirin Allah, ya raya lokutansa da salatin manzon Allah, ya raya lokutansa da karatun Qur'ani, shi ma yana kankare zunubin bawa. Fihi khairun fadilati, a cikin shi akwai alkhairi da falala mai yawa. Kaza ramadanu sawmuhu wa qiyamuhu qiyamu layalil qadr hajjun ka umrati. Kaza ramadanu, haka nan azumin ramadana yana kankare zunubi. Wa qiyamuhu, haka nan tsayuwa a cikin darere a watan ramadana shi ma yana kankare zunubi. Qiyamu layalil qadari, haka nan tsayuwa dareren lailatul qadari shi ma yana kankare zunubi. Hajju, haka nan aikin hajji yana kankare zunubin bawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hajja walam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Wani wuri na cewa hajjin mabrurun laysa lahu jaza'un illa aljannati, hajji karbabbe ba shi da sakamako sai aljanna. Saboda haka hajji yana daga cikin abin da ke kankare zunubin bawa. Duk wanda Allah ya ba shi dama zuwa aikin hajji to ya ƙoƙari ya riƙa zuwa aikin hajji. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon zuwa. Ka umratin, haka nan umra, yawan zuwa umra shi ma yana daga cikin abin da ke kankare zunubin bawa. Kaza sadaqatu sirri min hilli malihi wa min hasalatu safi ta'limu subyati. Kaza sadaqatu sirri, haka nan sadakoki na ɓoye suna kankare zunubin bawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificiyar sadaka ita ce sadakar da bawa yayi har hagunsa bata san abin da damansa ta ba da ba. To wannan su ne sadakoki na ɓoye suna kankare zunubin bawa. Amma ko sadakokin na bayyane ma ana buƙata, domin wani lokaci yin sadaka a ɓoye yana encouraging ɗin mutane wajen aikata sadaka ɗin. To amma dai abin da aka fi so a suturta sadaka idan za a yi, saboda kada a yi a bayyane ya zama ya ta shiga ciki. To haka dai kaza sadaqatu sirri, haka nan sadakoki na ɓoye suna kankare zunubi min hilli malihi, daga halattattar dukiyar mutum. Wa min hazalatu safi, haka nan yin sallah cikin sahu, kada mutum ya zo wajen sallah ya ware daban, mutum ya yi ƙoƙari ya zama yana shiga cikin sahu idan za a yi sallah. To yin sallah a cikin sahu yana kankare zunubi. Ta'alimu subiyati, haka nan koyar da ƙananan yara alƙur'ani shi ma yana kankare zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, fiyayye a cikin ku wanda ya nemi sanin ilimin alƙur'ani kuma ya tsaya ya koyar da shi. Don haka koyar da yara karatun alƙur'ani yana daga cikin abin da ke zama dalilin kankare zunubin bawa. Don haka duk wanda yake da dama koyarwa to ya tsaya ya koyar da yara alkur'ani karantarwa ta saboda Allah, ba ta cuta ba, ba ta kuma yaudara ba. Sannan kuma wa ammallati yazidu imanuna biha wa turisu lil insani saboda mahabbati. Wa ammallati tazidu imanina, amma abubuwan da suke ƙara mana imani, wa turisu lil insani, ta gadar wa mutum sabuwa mahabbatin tsalkakakkiyar soyayya, wata muhuminal qulubi ma da taqazwatin fatub taubatan sahihatun duna muhlati, abin da yake Shafe wata dauɗa ko wani datti na bushewar zuciyar bawa shine ka tuba, tuba ingantacce, tuba ba tare da jinkiri ba. Idan mutum yana aikata zunubi, ya maza maza ya tuba wa Allah ba tare da jinkiri ba. Wannan abu yana daga cikin abin da yake shafe dukkan wata cuta ko wata dauɗa da take haifar da bushewar zuciya, yawan tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama koyo shi yake istighfari ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da kansa ya ce ina tuba ga Allah so 70, wani wuri ya ce yana tuba ga Allah so 100. To in dai manzo Allah zai istighfari so 70 a rana ko so 100, to ni da kai so nawa ya kamata mu yi kenan? Saboda haka sai mun istighfari da yawa. Wa janib zaginata ala kulli muslimin wala taghababan illa li hataki shari'ati. Wa janib zaginata, ka nisanci mugun ƙuduri, ala kulli musulmin, ga kowane musulmi. Kar ka yadda ka ƙulla wani mugun ƙuduri a cikin zuciyarka zuwa ga wani musulmi. Duk wanda aka ce wannan musulmi ne, to kar kai mugun ƙuduri tsakanin kai da shi, ko kai niyyar sace shi, ko kai niyyar kashe shi, ko kai niyyar ƙwace masa dukiya, ko wani irin mugun nufi dai kar ka ƙulla a zuciyarka zuwa ga kowane musulmi. Shi kowane musulmi ya zama tsakaninka da shi salamun salamun. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala idan bawa ya yi sallah, ya gama sallah, tunda mai sallah yana ganawa da Ubangiji ne, sai Allah ya tambayi bawa, to bawa, yanzu ka zo waje na mun gana ni da kai, yanzu gashi ka faɗi abin da kake buƙata, na yi alƙawarin zan baka koko na baka, yanzu za ka tafi. To ka san ina da bayi, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Shin kan mutanen kirkin ya za ka zauna min da su? Sai bawa ya nuna ma Allah ta hannun dama, sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, su mutanen kirkin ma zan zauna da su lafiya lau. Sai Allah ce na banza fa? Sai ka nuna wajen hagu, assalamu alaikum wa rahmatullah, su ma mutanen banzan ma zan zauna da su lafiya lau. To kaga ashe a kakka ɓoye wani mugun ƙuduri tsakaninka da kowane musulmi. Wala ta gadaban, kuma kar a ganka kayi hushi, illa li hataki shari'ati, sai in an keta shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an taɓa haƙƙinka, in ka ga dama ka yi haƙuri, amma bai kamata a ganka kana hankoro kana tashi saboda an taɓa haƙƙinka ba. Mu aka wa kaza, mu da aka za, a'a. Kamata ya yi in an ga kana ciccika kana tashi, a samu cewa shari'ar Allah aka taɓa, shi yasa ka fito ka yi magana. Wannan shine abin da yake ƙara imanin bawa. Kar a ganka kaya fushi illa li hataki shari'ati, sai in an keta shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walazim qiyamul layli fi kulli laylatin asad nabhatun tati bi asani faidati. Walazim qiyamul layli, kuma ka lizimci tsayuwar dare. Qiyamul layli yana daga cikin abin da ke kankare zunubi kuma ya ƙara ma bawa imani. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa duk dare yana qiyamul layli. Abu Yazid al-Bustami dan koli ne, yana sai da kayan cefane, amma a shagonsa ɗai raka'a tanin wadha da muke raka'a biyu ko raka'a huɗu ko raka'a takwas, shi raka'a 300 yake yi, wadharsa ma raka'a 300 ce. To bale ƙiyamun lailin sa na dare. Saboda haka Shehu ya ce a walazim ƙiyamun laili, ka lizimci tsayuwar dare. Wa fi kulli lailatin, a cikin kowane dare kuwa, ba sai daren kaza ko daren kaza ba. Asad ya kusa, nafhatun, wani amfani ko wani alkhairi, ta ti ta zo maka, bi ahsani faidati, da mahi kyawun kwarara. Dama ma'anar faida shine zubowar abu. Kalmar faida ba wai yadda mutane ke cewa faira ba. Faira bana batawa ne, shi yasa duk wanda ka ji ya ce shi dan faira ne, to ba mutumin ba faidar Shehu Ibrahim ba. Sai ka ji ya ce dan faira, a'a, ba faira yake ba. Ta gaskiyar faida take. Faida, ma'anar faida da Larabci shine kwarara abu ko zubuwar abu. Haƙiƙar ma'anar faida kuma shine ci gaban addinin Musulunci da ci gaban ɗariƙar Tijaniya. Wannan shine faida, ba sharholiya ba, ba yin yadda an ka ga dama ba shine faidar Shehu Ibrahim ba. Ci gaban addinin Musulunci da ci gaban ɗariƙar Tijaniya shine faidar Shehu Ibrahim, amma ba faira irin ta masu sharholiya, masu ɓanna, masu aikin banza ba, ba ita ce faidar gaskiya ba. Wannan faira a sunanta, amma faida ta Shehul Islami Shehu Ibrahim ma'anarta shine ci gaban addinin Musulunci da kuma ɗariƙar Tijaniya. Wannan shine faida ta gaskiya.
Don haka kuma in kalmar larabcin za a fassara, ma'anar faida shine kwarara abu ko zubuwar abu. Allah ya datar da mu. Wata juwi'i mi'idatin biduni mashaqqatin wa akali halalin sirfi duna darurati. Wata juwi'i mi'idatin yana daga cikin abin da ke kankare zunubi kuma ya ƙara goge zuciyar bawa, imani ya shiga a ciki, jiyar da uwar hanji yunwa. Kada mutum ya zama kullum bai da aiki sai cin abinci. In hanji ya cika, to sai haske baya shiga cikinsu. Don haka wata ju'i mai datin, ajiyar da uwar hanji yunwa, biduni mushaqqatin, ba tare da wahalarwa ba. Kar ka ɗora wa kanka yunwa mai wahalar da kai har ka yawo shi ka yankwane a cikin al'umma. Kar ka yi haka. Kuma kar ka yi ta cin abinci, ka yi ta cin abinci har kuma ya zama baka da aiki sai bacci cikin al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji yunwa, sahabbai sun ji yunwa, to balle kai. Kuma jin yunwa ba shine rashin makami ba. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji yunwa, ba rashi ya sa shi jin yunwa ba, tsoron Allah ne ya sa shi jin yunwa, ba rashi ba. Duk da ana karantawa a tarihi cewa wata rana ana yin kwana 8 a gidan manzo Allah ba a hasa wuta ba saboda babu abin da za a hasa wuta. Wannan dai ba wai rashi ba ne ba, isa ce. Tsoron Allah ne ya sa manzo Allah ya ji yunwa, ba wai don ba shi da shi ba. Inda rashi ne, mutumin da za a je tafiya dubban mutane su rasa abinci, ya yi addu'a Allah ya kawo abinci a ci, ya sa hannunsa cikin abinci ɗan ƙanƙane, abincin ya yi albarka ya yi yawa, dubban mutane su ci, to kaga ina maganar rashi? A'a, isa ce. Jin yunwan manzo Allah isa ce da kuma tsoron Allah. To mu yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ji yadda uwar hanjin mu yunwa, yana kankare zunubi, yana ƙara mu bawa girma a wajen Allah. Wa akalil halali, da cin halas. Duk abin da mutum zai ci ya tabbatar da halal yake ci, kar ka yi ta cin haram. Idan mutum ya ci haram da yawa, ko ya addu'a Allah bai karɓa, saboda hadisin ash'asa a gabara ya mudu ya daihi ya kulu ya rabbi ya rabbi wa anna yastajabu lahu, saboda bi wa mad'amuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa malbasuhu haramu wa guzi bil harami. Idan mutum ya ci haram, ya sha haram, ya sutura da haram, to ko ya roki Allah, addu'a sa ba za ta karbu ba. Saboda haka Shehu ya ce ka tabbatar da kana cin halal sirfin tsintsa, duna zarurati, ba tare da wata lalura ba. Wa bazal nasihatin lisa'ir ikhwati wa sumtan wa suhbatan li ahli muru'ati. Wa bazal nasihatin, haka nan ka rinka ba da nasiha, ka rinka yin nasiha lisa'ir ikhwati, ga baki ɗayan yan uwa, ka rinka yi yan uwa nasiha, wane ka ji tsoron Allah, wane ka bi Allah, wane ka yi kaza, kai taima yan uwa nasiha. Wa sumtan, ka zamo mai yawan yin shiru, kar ka zama mai yawan surutu. Malamai na ce idan surutun mutum yayi yawa to yana da rashin hankali. Saboda haka ka zamo mai yawan yin shiru in ba magana za ka yi akan ilimi ko in ba magana za ka yi akan nasiha ba. Tarahum sukutun wal maqamu shiru. Wasu batun da ahlul muru'ati, kuma ka zamo mai yan abuta da mutane ma'abuta daraja, su ne muru'a, mutane masu daraja. Duk inda za a ganka, to a ganka wurin mutanen kirki, kar a rinka ganin ka wurin mutanen banza. Saboda idan kana zama wajen mutanen banza, to duk abin da ya same su wata rana fa zai same ka. Don haka a wasu batu ahlul muru'ati, ka yi abuta da mutane ma'abuta daraja, ko darajar duniya ko darajar Allah. Idan ma'abuta darajar duniya ne kamar gwamnoni da sarakuna da 'yan manyan 'yan sanda da manyan sojoji, ana ganin ka tare da su, to ka wuce cin mutuncin duniya. Idan kuma masallaci ake ganin ka, wajen limamai, wajen shekhanai, wajen malamai, wajen makaranta, shi ko ka wuce cin mutuncin lahira, domin abin da ake faɗi a makaranta kullum zai ƙara maka jin tsoron Allah. Sannan in kana zama masallaci, shi ma kana ribaɗi ne. Intizaru salati ba'da salati ribadun, jiran sallah bayan sallah shi ma ribaɗi ne. To don haka Shehu ya ce wasu hubatu ahlul muru'ati, kai abuta da mutane ma'abuta daraja, kar ya zama mutanen ka don mutanen banza na. Wa kasaratu zikrillahi min ghairi gaflatin wa huznan limaktarabta min kulli hawbati. Wa kasaratu zikrillahi, haka nan yawan zikirin Allah. Yawan zikirin Allah yana daga cikin abin da ke kankare zunubin bawa. Ka yawaita zikirin Allah, da safe zikirin Allah, da rana zikirin Allah, da daddare zikirin Allah, saboda manzo Allah yazkurullah fi kulli ahyanihi, manzo Allah na zikirin Allah a cikin kowane yanayi yake.
Zai shiga masallaci zai yi zikiri, zai fito daga masallaci zai yi zikiri, zai shiga wajen iyalinsa zai yi zikiri, zai fita daga wajen iyalinsa zai yi zikiri, zai shiga banɗaki zai yi zikiri, ya fita daga banɗaki zai yi zikiri, zai ci abinci zai yi zikiri, ya gama cin abinci zai yi zikiri, yana cikin tafiya, halin tafiya zai yi zikiri, ya dawo daga tafiya zai yi zikiri. Yazkuru la fi kulli ahyanihi, in ji sai da Aisha, Allah kara mata yadda. Manzo Allah na zikirin Allah a kowane yanayi, a kowane hali yake. Kuma ya ce ablal zikiri la ilaha illallah. Shi yasa ko shi zaka ga mu ahlul dariqati a cikin masallatai, a kasuwanni, a zawiyoyi, ba mu da aiki sai zikiri. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko shi a cikin zikirin Allah yana kankare zunubin bawa. Wa ƙasar zikirin lahi min gairi gaflatin, ba tare da rafkana ba. Kar ka rafkana, duk sanda ka bar zikiri to ka rafkana. Zikirin Allah kuma akwai zikiri bayyane, akwai zikiri ɓoye. Kar a ce a'a, ai zikiri Allah ɓoye an ka ce a yi shi. A'a, Allah ya ce a zikiri bayyane, ya ce a zikiri ɓoye. Duk da muka zo kan babin maganar zikiri za a ji waɗannan zikirorin yadda suke. Zikirin Allah na bayyane da hujjarsa a Ƙur'ani, zikirin Allah na ɓoye da hujjarsa a Ƙur'ani, da kuma kalolin zikirin yadda za a ji su nan gaba insha Allah tabaraka ta'ala. Wa huznan, ka zama mai jin baƙin ciki, lima qatarabta, ga abin da ka ƙirƙira, min kulli haubatin, da dukkan zunubi ko dukkan laifi. Duk laifin da ka aikata ko zunubin da ka aikata, ka riƙa jin baƙin ciki, ka riƙa jin damuwa, sai ka riƙa tuba. Wa kasarati tazkaril maniyyati wal bila wa ahwali qabrin wa su'alin wa sakrati. Wa kasarati tazkaril maniyati, kuma mu yawaita tuna mutuwa, mu yawaita tuna mutuwa. Duk wanga abu da kaga ake ciki Najeriya na zalunci da kashe-kashe, mutane ne sun manta da mutuwa sai in ta zo musu. Da mutum ya samu wata 'yar dama sai ya haukace, ba zai gane aikin banza yake ba sai in ya mutu. To shi yasa Shehu ya ce wa kasarati tazkaril maniyati, mu yawaita tuna mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uskuru wa hazimul lazati, ku rinka tuna mai rusa jin daɗi. Sahabbai suka ce wa ma hazimul lazati ya Rasulullah, menene abin da ke kare jin daɗi? Manzo Allah ya ce almautu, ita ce mutuwa. Ku rinka tuna mutuwa. Wal bila, da tsufa, ko baka mutu ba tsufa ma bala'i ne. Abin da ka fi ƙarfi zai zo ya fi ƙarfinka. Ga ka da ranka da lafiyarka, amma ana yi baka iya yi saboda tsufa. Shi yasa shi wace to mu rinka tuna mutuwa, mu rinka tuna tsufa. In kana tuna mutuwa babu ran da zaka saba ma Allah, amma in baka tuna mutuwa to sai kai ta sabon Allah. Shi yasa ce wa kasarati tazkaril maniyati, da yawan tuntuna mutuwa, wal bila, da tsufa, wa ahwali qabrin, mu rinka tuna tsoron nan na cikin kabari. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqabru awwalu manazil al-akhirah, kabari shine masaukin farko daga cikin masaukan lahira. Ko dai ya zama mu mutum fadama aljanna, ko ya zama mu mutum ramin wuta, Allah ya kiyaye mu. Don haka a rinka tuna waɗannan. Ga tambaya wasu alin da tambayan munkaran da nakiri tana nan, wa sakarati, da magagin mutuwa yana nan. Duk mu rinka tuna waɗannan abubuwa. Wa nasli muwazinin wa nashar sahaifi wa ma fil jahimi min dibaqin wa hayyati. Wa nasli muwazinin, haka nan mu rinka tuna ma'auni da za a kafa ranar tashi alkiyama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai kafa ma'aunin auna aikin bayi. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Wanda aka bashi littafi aka auna aikinsa yayi rinjaye, aka bashi littafinsa a hannun dama, zai ta murna da jin daɗi. Wanda aka auna aikinsa ba a samu abin kirki ba, aka bashi littafinsa a hannun hagu, zai yi nadama kuma zai yi hasara. Don haka a kula sosai, a kula sosai, a turka tuna wa nasbi muwazinin, da kafa ma'auni, wa nashari sahaifi, da kuma ɗaiɗaita takardu da za a raba a ba kowa takardun aikinsa. Wa ma fil jahimi, mu rinka tuna abin da a cikin jahannama, min ɗibaƙin, na rufe-rufe, rufi kan rufi na azaba, wahayyatin, da macizai da suke cikin jahannama. Mu rinka tuna wannan, saboda in muna tuna wannan za mu ji tsoron Allah. Wa ma fil jinani min na'imin mu'abbadin wa huri hisanin wal jawarin wa gilmati. Haka nan kuma yake mu rinka tuna abin da ke cikin aljanna na ni'imomi dawwamammi da 'yan matan hurul ini masu kyawu Da kuyangi da ƙananan yara za a ba mu a cikin aljanna. Mu rinka tuna wannan, shi ma sai ya ƙara ba mu natsuwa da bauta ma Allah da gaskiya. To waɗannan abubuwan da ya kamata mu kula da su kenan, mu yi ƙoƙari a kan su a kowane lokaci ya zama muna kulawa da su. Idan muka zama masu kulawa da abubuwa, to sai ka ga abin da muke buƙata ya samu, ya tabbata a cikin abin da muke nema. Mu ji tsoron azaba Allah, mu yi kwaɗayin aljannarsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan muka yi haka, to shi kenan abin zai amfane mu. Wajanin muzahan gibatan wa namimiha wa su'i jalisin min zukurin wa niswati. Haka kuma yake cewa wajanib muzahan, ka nisanci yawan ba'a, yawan ba'a, maganganu irin na batsa duk shi ne ake kira ba'a. Gibatan ko kuma yi da mutane shine giba. Wannan mimatin da kuma annabci, annamimanci, wato annamimanci da shine haɗa mutane faɗa, shine annamimanci. To duk mutum ya nisanci waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Wasu ijalisi min zukurin wa niswati, haka nan mutum ya nisanci mugun abokin zama, namiji ko mace. Kowane mugun abokin zama mutum ya nisance shi, ko namiji ko mace. Mutum ya nisanci mugun abokin zama, namiji ne ko mace ne, kar ka zauna da shi. Saboda idan ka zauna da mugun abokin zama, to duk abin da ya same shi zai same ka. Allah ya kiyaye mu. Fahashun namimatun wa ma laysa yutana wa ammaratan bisu'i ma kulli shahwati. Haka nan alfasha, mutum ya nisanci alfasha, namimatun har yau dai da annamimanci din, wa ma laysa yutana, da abin da bai kamata a damu da shi ba, wa ammaratan bisu'in, da kuma rai mai umarni da mummunan abu, ma kulli shahawati, ta da kowane aikin sha'awa na banza, mutum ya nisanci waɗannan abubuwa gabaki ɗayansu. Duka dole ne sai an kula da waɗanga abubuwa. Idan mutum ba zai damu da lura da waɗanga abubuwa ba, aikin alfasha yana nan ya yi yawa cikin al'umma. Kowace kalar alfasha za ka ji ta a cikin mutane. Haka nan shi annamimanci ɗin wani abu ne da ba shi da kyawu. Wani ya je kasuwa ya ga bawa, sai ya ce yana so ya sai bawa. Sai mai bawan ya ce, to kai anniya da shi, annamimi ne fa. Idan aiki yana da aiki, amma bawan nan annamimi ne. Sai ce zai saya, sai ya sayar masa. Bawa ya zo yana ta aiki, ana jin daɗi, ana ta murna, ana jin daɗi, an so bawa mai ƙoƙari. Ran nan da annamimanci ya motsa, sai ce ma uwar gidan mutumin, to ke fa mai gida na son ya miki kishiya. Kishiya? Eh, to yanzu ya za a yi? Ya ce in kina so zan miki magani, ba za a miki kishiya ba. Idan mai gida ya kwanta yana bacci, ki asko min gashin haɓarsa ki bani, shine za a haɗa. Ta ce a wannan mai sauƙi. Sai ya samu mai gida ya ce, to ranka yadda ka kwanda kari, uwar gida za ta yanke ka in baka yi anniya ba. In ya ce eh, shi kenan. Mai gida ya je bacci ya ajiye yuƙa da sanda. Da uwar gida ta ga mai gida ya bacci, sai ta ɗauko yuƙa zuwa ta ɗibi gashin haɓarsa. Shi ko tunda an ce dama tana shirin yanke shi, kaga ai ya san daɗa magana ta zama gaskiya. Kafin ta kai ga haɓarsa, kai ya zabura, ya sa sanda ya buge ta ya yanke cikin dare. Annamimi ya sheƙa sai inda dangin mata ya ce, to kuna mi, wani na can ya kashe muku yar uwa. Ko da aka zo ga ta kwance cikin jini, shi ma yan uwanta suka kashe shi. Ya gudu ya yi wajen yan uwan miji ya ce yan uwan mata sun kashe wani. Aka zo kafin gari ya waye gawa ba ta da adadi saboda illa annamimanci. A zamanin Annabi Musa an rasa ruwa, aka yi ta addu'a, aka yi ta addu'a, Allah bai ruwa ba. Annabi Musa ya tambayi Allah ya ce, Allah bai samu roƙe ka ba kai mana ruwa ba? Annabi Musa, Allah ya ce saboda a cikin ku akwai annamimi. Annabi Musa ya ce, Allah ka nuna mana annamimi mu fitar da shi daga cikin mu mana. Allah ya ce, Musa ba zan hana annamimanci ba, ni ma in yi annamimanci. Ku je dai ku taru ku ta istighfari. Aka je aka taru aka yi ta tuba, aka yi ta tuba, sannan fa Allah ya yafe musu ya ba da ruwa. To annamimi ɗaya kenan fa a zamanin Annabi Musa. Ina ta ga zamanin mu da yanzu mutane sun mai da annamimanci kasuwanci. Har a waya wai ɗaukan magana ake yi. Mutum ka kira mutum a waya ya baka amana, ya sake magana akan wani mutum, ka ɗauki maganan ka je ka kai ma wani mutumin saboda mutumin ya ji daɗi ya baka kuɗi. Wannan bala'i har ina. Sau haka al'ummar musulmi Mu nisanci waɗanga aikin alfasha, mu nisanci waɗannan ayyuka na annamimanci, mu yi ƙoƙari mu kula da rai wadda take mai mummuna, mai umarni da aiki mummuna, mai haifar da sha'awa, mugunyar sha'awa a cikin yan uwa. Idan muka yi wannan, insha Allahu Allah zai kankare mana zunubanmu, kuma zai goge mana zukatanmu, kuma za mu samu soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin farkon babu ya ce lalle zai kawo abin da zai ƙara mana son Allah mai rahama. To kaga waɗannan su ne shugabannin ɗariƙa na duniya fa, amma ka je ce son Allah mai rahama. Ashe ka gani ba mu da Allah sai Allah. Duk wanda ya ce wani Allah ne, to ƙarya yake yi. Duk wanda ya ce shi Allah ne, ƙarya yake yi. Allah dai shi ne Allah kawai. Manzon Allah shi ne manzon Allah. Shehu Tijjani yana nan Shehu Tijjani sa shugaban waliyan Allah. Shehu Ibrahim yana nan shehun musulunci gausin zamani, amma ba Allah ne ba. Domin duk wani girma da wani daraja da Shehu Ibrahim ya samu, ya samu ne saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah bai zama Allah ba, kullum yana nan bawan Allah. Yaushe kuma wani zai zo ya wuce manzon Allah ya zama Allah? Saboda haka wannan kuskure ne. Duk mutumin da ya ce ya yi askaru tarbiyati, ya gane Allah, amma yana shan giya, yana shan wiwi, yana zina, to ba Allah ya gane ba, shedan ya gane. In mutum ya gane Allah, to ba zai sha giya ba, ba zai yi zina ba, ba zai yi sata ba, ba zai ƙi sallah ba, ba zai zagi Allah ba. Amma duk mutumin da ya ce wai saboda ya askaru tarbiyyata gaskiya ne, kuma tarbiyya gaskiya ce, ma'arifa gaskiya ce, amma duk mutumin da ya ce wai saboda ya yi askaru tarbiyyati ya lalace, yana shan wiwi, yana shan giya, yana zina, to wallahi bai gane Allah ba, shi ɗan ya gane. Saboda haka in jahilci ne ya dawo a gyara masa, in kuma son zuciya ne to ya tuban ma Allah, ya jefar da waɗannan abubuwa. Son Shehu Ibrahim gaskiya ne, muna son Shehu Ibrahim, kuma duk mai son Shehu Ibrahim muna son sa, amma ba aikin Shehu Ibrahim ba ne ba shan giya, ba aikin Shehu Ibrahim ba ne ba shan wiwi, ba aikin Shehu Ibrahim ba ne ba neman matan banza. Duk wannan ba aikin Shehu Ibrahim ba ne ba. Aikin Shehu Ibrahim shine sallah, karatu, azumi, koyar da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aikin Shehu Ibrahim. Da haka a kula, muna jan hankalin yan uwa su komo ga hanyar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su bi Shehu Ibrahim bi na gaskiya, su riƙe ɗariƙar Tijaniya da faida ta gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkaci abin da muka karanta. Insha Allah za mu kawo muku ci gaban wannan karatu na littafi Yaqutul Farida ta Shehu Imamu Nazifi, wadda ya akan tasawuf da ma'arifa da zuhudu, shine gudun duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.